Dan Allah a san mai yiwuwa. Wallahi jihar Kano gari ce mai albarka, gari ce mai kasuwanci, gari ce mai albarka, gari ce mai, in dai ana barin ana taɓa Annabi Muhammadu a cikin garin Kano, wallahi tallahi Allah zai kawo bala'in da sai an shafa Kano. In dai ana taɓa manzo Allah a cikin garin Kano kuma ana bari, to wallahi tallahi Allah zai kawo bala'in da za a shafa mutanen Kano. Wallahi mu duba dai irin mutanen da Allah ya aiko lokacin da ake taɓa addinin Allah a Baitul Maqdisi, a Jerusalem, a Baitul Maqdisi. Mu duba da Allah ya tashi kawowa wanda ake taɓawa fa a nan, annabawan da ake taɓawa ba su kai Annabi Muhammadu ba. Amma da Allah ya tashi, da Allah subhanahu wata'ala ya tashi nuna kishin shi ga addinin musulunci, Allah ya aiko Kirista ne, Allah ya aiko wani kafiri da ake kira Bukta Nasar. Bukta Nasar shi ya zo sai da ya raga-raga da ainihin wannan tafiya ta taɓa annabawan Allah. Allah ya aiko wani sarki mai ƙarfin mulki, ba ma musulmi ba ne, ya zo ya raga-raga da masu taɓa addinin Allah. Saboda haka wallahi Allah zai iya aiko kowane irin halitta, in ya ga dama mala'iku ne, in ya ga dama aljanu ne, in ya ga dama mutane ne. Wallahi kuma wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ku ji tsoron fitar da in ta zo ba wanda suka jawo ba kawai za ta sama, har da wanda ba ruwansa. Wallahi al'azim. Allah ya ga dama zai turo tsuntsaye ne yadda aka ma ashabul fil. Ko da baka son mutum ka mai adalci, domin adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. An tara malamai a jihar Kano lokacin da Abdul Jabbar yake maganganunsa ta hanyar korewa, ya ce shi yana yi, ya ce shi korewa yake yi. Hadisai wanda suke cikin Bukhari na bola, irin hadisan iyayen Annabi na wuta, cikin Muslim irin hadisan Annabi na fitsari a tsaye, irin na su Ibn Majah hadisan da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba wani balagagge umarni ya je ya sha nonon matan aure, irin hadisan da ake cewa Annabi ya kwanta akan cinyan wata mata har ma tufli ra'sahu tana tsefa kanshi, tufattishu ra'sahu lil qummali. Haka Ibn Hajar ya fassara. Tufattishu ra'sahu lil qummal, tana binciken kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ta cire ƙwarƙwata. Da irin hadisai dai ga sunan gurɓatattu, da hadisan cewa Annabi ya yi fitsari a tsaye bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni duk wanda zai kama ruwa kada ya a gaban mutane, amma aka samu sahabi Huzaifa ya ce ya ga Annabi na fitsari a tsaye. Irin waɗannan hadisai da Abdul Jabbar ya ce, Malam Abdul Jabbar ya ce shi korewa yake yi, sai ga shi kuma an zo an lizimta mai, an tabbatar mai, kuma an kama shi. To muna kira gare ka ya kai malam, ya kai injiniya Abba Kabiru Yusuf gida gida, kada ka bari a garinka a rinƙa zagin Annabi, kai adalci. In dai har za a kama Abdul Jabbar a tsare shi dan ya yi maganganu irin waɗannan da yake cewa korewa yake, to ina kuma ga wanda yake tabbatarwa. Ga irin su Malam Lawal Triumph a Kano suna zagin Annabi Muhammadu. Ga irin su Malam Lawal Triumph a Kano suna zagin Annabi. Kana da gwamna, kai ne mai fawa, number one citizen, ba wanda ya isa ya iya murɗa ka ko ya iya juya ka. Amma a ce irin waɗannan ga su ƴan adawa na siyasar ka, bayan ƴan adawa na siyasar ka ga su maƙiya manzo Allah, a ce suna cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wai kuma ƴan sandan garin ka su suke zuwa su ba shi kariya, su kare shi, su tsare shi a masallacin da za a zo a ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan saƙon mu ne na biyu zuwa gare ka Abba Kabir Yusuf gida gida, gwamnan jihar Kano. Kar ka yadda da irin duk abin da zaka ji wa'innan bayan Allah suna faɗa, soyayyen Annabi Muhammadu ya fi maka. Kar ka yadda da siyasar ka, kar ka fifita siyasar ka akan Annabi Muhammadu. Ya gwamnan jihar Kano, kar ka fifita rayuwarka akan Annabi Muhammadu. Ya gwamnan jihar Kano, kar ka fifita dukiyar da kake samu akan Annabi Muhammadu. Mun san kai mutum ne mai adalci, mun san kai mutum ne mai hankali, mun san kai mutum ne mai natsuwa, mun san kai mutum ne mai son zaman lafiya. To Ishaq Usman bin Fodi yana cewa la khaira illa fi ittiba'i Muhammadi, babu wani alkhairi illa abu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ce qul in kana aba'ukum, ya Rasulullahi ka faɗa musu ka ce in sun kasance iyayenku, wa abna'ukum da ƴaƴayenku, wa ikwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalu taraftumuha da dukiyar da kuka taskance ta. An fahimta ko? Wa amwalu taraftumuha da dukiyar da kuka taskance ta, wa tijaratun takshawna kasadaha da kasuwancin da kuke tsoron lalacewan kasuwancin nan, wa masakinu da wuraren da tardaunaha kuka yadda da su, kuke ƙaunan su, in sun kasance a habba ilaikum minallahi, Su kuka fi so fiye da Allah wa rasulihi da manzon Allah, wa jihadin da kuma a fita ɗaukaka addinin Allah, fi sabilihi wurin ɗaukaka addinin Allah. Sai Allah ce fatarabbasu, ku jira, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. Ma'ana, in dai har zaka zaɓi waɗannan kayayyakin rayuwar duniya akan Annabi Muhammadu, to Allah zai zo da wani al'amarin da kai ka san wallahi al'azim ba zai yi kyau ba. To saboda haka muna kira gare ka, gwamnan jihar Kano, lalle kai dukkan mai yiwuwa shi kanshi Malam Lawal Triumph yadda ya ci mutuncin manzo Allah, a zo a gurfanar da shi a gaban shari'a, ya zo ya nuna abin da babu shi a addini, abin da babu shi a cikin mutuncin manzo Allah, ya zo ya nuna. In ya kasa shi ma a je a tsare shi, shine adalci. Ba wai a kama Malam Abdul Jabbar a je a tsare shi ba, amma ga wani shafaffe da mai, saboda shi yana da uwa a gindin murhu, ya faɗi abin da ya ga dama a garin Kano, ya ci mutuncin manzo Allah a garin Kano. Garin Kano gari ne fa na masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk arewacin Najeriya in ana maganar tsotsa a sha daga cikin nonon soyayyar manzon Allah, to duk wani gari a arewa wallahi ya sha ne daga garin Kano. Domin garin Kano asimatu muhabbati rasulillah, ita shine asima birnin soyayya Annabi Muhammadu. To bai kamata a ce ana samun irin waɗannan abubuwa kuma a cikin garin Kano ba. To saboda hakan nan muna kira gare ka, Abba Kabiru Yusuf gida gida. Ni na zo garin Kano don mu zauna da shi wannan bawan Allah da ake kira Lawal Triumph, in kuma tabbatar ma da duniya cewa lalle Malam Lawal Triumph bai yi karatu ba. Karatu ne irin na hand out, karatu ne irin na shan ruwan tsuntsaye. Yadda ya faɗa ya ce ya yi karatun muktasar a gidan Shehu Mai Hula, ɗaya daga cikin shehunanmu. Na bincika karatun shan ruwa ya nan ma irin ɗan karatun a fara falle ɗaya biyu ne a gudu. Ya zo ya tabbatar mana da cewa muktasar ɗin nan ya sauke shi daga farko zuwa ƙarshe. Ashe ɗan karatu ne wanda aka ɗan yi falle ɗaya falle biyu aka gudu. Yanzu mutum idan ya zo makaranta ya sa littafi ya karatu ɗaya biyu ya gudu, sai ya koma ya je ce ya sauke wannan littafin. To irin karatun Wahabiyawa kenan, karatun hand out. Maimakon mutum ya fara da Uswatun Hasana sai ya ɗauko Riyadus Salihina. Maimakon mutum ya fara da Majma'ul Bahraini sai ya ɗauko ainihin Sahihul Bukhari. Maimakon mutum ya fara da ƴan ƙananan littafi sai ya ga mutum ya ɗauko Arba'una Hadis, sai ya ga mutum ya je ya ɗauko zungumemen littafi wai shi allambaran a gan shi yana riƙe manya-manyan littattafai. To masaluhum ka masalil himari yahmilu asfara. Misalin su kaman jakuna ne wanda suke ɗauke da kayan littattafai, ba sa iya amfanar, ba sa iya karantawa. To saboda haka muna kira gare ka.